إني قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم. فلما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 3 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan February shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ma 'alal ladhina yattaquna min hisabihim min shay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. Allah subhanahu wa ta'ala a ayar da ta gabata: wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yahudu fi hadithin ghayrihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taqud ba'da dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin. Yayi wa mu'minai wahala a ce shikenan yanzu ba za su zauna da wanda suka saba da su a garin Makka suna shiga lokacin ba a hana a ɗawafi ga waɗanda ba musulmi ba. Saboda haka da musulmi da wanda wasu, kamar yadda muka sani, Suratul An'am sura ce Makkiya. Saboda haka lokacin ana rayuwa da musulmi da waɗanda ba musulmi ba tare. To ya za su yi su ci gaba da zamantakewansu, ya za su ci gaba da rayuwa? To Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suka ji tsoron Allah, to ai ba wani abu na hisabin waɗannan wanda suke izgilanci cikin ayoyin Allah, ba wani hisabin su akan wanda suka ji tsoron Allah. Watan kowa hisabinsa yana kan sani, sai dai kawai tunatarwa domin su zama masu jin tsoron Allah. A nan wato Allah subhanahu wata'ala, mun tuna a baya Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana: qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yahudu fi hadithin ghayrihi. Ko innakum idan misluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Wato idan kuka ga ayoyin Allah subhanahu wata'ala ana izgilanci, ana kafirce masu, to kada ku zauna har sai an shiga cikin wani maganan ba wannan ba. Wato in aka zauna taro ana izgilanci a cikin ayoyin Allah, a cikin maganan Allah, mun ce ayoyin Allah sawa'un ayoyin Allah al-mastura ko ayoyin Allah al-manzura ko ayoyin Allah al-maqdura, idan aka ga an taru ana izgilanci a cikin ayoyin Allah, to kar a zauna tare da waɗannan masu izgilanci har sai sun daina. Dan idan musulmai suka ci gaba da zama a wajen da ake izgilanci ga ayoyin Allah, to su ma sun zama irin waɗannan mutanen masu izgilanci, kuma wannan yana daga cikin sifofin munafukai. Don haka Zaman ya zama ga akwai irin zaman da yake dole sai sun yi, to kuma ga ayan Qur'ani abin da ta ce. Shine Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suka ji tsoron Allah, ko da sun zauna da waɗannan waɗanda suke izgilanci a cikin ayoyin Allah, darura ta sa sun zauna tare da su, to ba wani abu na hisabin waɗancan akan waɗannan ko waɗannan akan waɗancan. Kowa hukuncinsa akan kansa ake masa. Shine dai abin da muka faɗi a baya, al-hukmu alal afrad, wato hukunci akan ɗaiɗaiku ne. Ba za ka tambayi mutum ina ya je ba, ka tambaye shi mai ya aikata. Muna yawan faɗin wannan. Kar ka tambayi mutum wani waje aka same shi. Za a iya samun mutum a wajen da ba wajen masu tsoron Allah ba ne, amma ƙila abin da ya kai shi wajen aikin alkhairi shi ya kai shi. Kamar yadda za a iya samun mutum a wajen masu tsoron Allah, amma kuma ɓarna ta kai shi. Duk da ana son mutum ya yawaita zama da mutanen kirki, saboda kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana, mutanen Allah ma abuta zikirin Allah, to wanda ya zauna da su ma baya taɓewa. To ana son a riƙa zama da mutanen Allah ko a samu a dace, amma mummunan niyya takan kai mutane har garin Makka, har ɗakin Ka'aba, kamar yadda kyakkyawan niyya za ta iya kai wani mashaya. Ko an ce babban malami da iya shugaban al-Ikhwanul Muslim wanda ya assasa, Hassanul Banna, an ce farkon assasa al-Ikhwanul Muslimun da yayi daga wuraren irin clubs ne yake zuwa da sauran irin waɗannan wuraren, yana zama yana fira da su, yana ba su shawarwarin da ya dace kansu daina waɗannan ɗabi'un. A haka Allah ya taimake shi ya raba da yawa. Kuma a nan ma yanzu a ƙasar mu na san mutane da yawa wanda ba su da abokai sai irin ɗan daba da mashaya ɗin nan, amma bayan Allah ne, malamai ne, mutanen kirki ne, suna son su riƙa jawo irin waɗannan jiki domin su raba su da wannan abin da suke yi. So ala kulli halin, kowa da abin da yake aikatawa, Allah subhanahu wataala da niyyansa, idan ya ji tsoron Allah to babu komai na hisabin waɗancan a kansa. Wa zaril ladina takhadhu dinahum
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا، وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت، ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع، وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها، أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا، لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا، وذكر به أن تبصل نفس بما كسبت، ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع، وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها، أولئك الذين أرسلوا بما كسبوا، لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ka ƙyale waɗanda suka ɗauki addininsu wasa da shagala, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su, kuma ka yi tuni da Alƙur'ani, ka yi kira da littafin Allah nan, kada dalilin sakaci da wasa a jarai zuwa ga mahalaka saboda abin da ta aikata, kuma ba ta da majibinci, ba ta da maceci, kuma ko da za ta ƙoƙarin fansan kanta da duk abin da take da shi, ba za a karɓa mata ba. Waɗannan su ne waɗanda aka halaka su da abin da aka aikata, suna da wani abin sha mai zafi da azaba mai raɗaɗi saboda abin da suka kasance suna aikatawa na kafirci. Allah subhanahu wataala nan yana bambanta mana, saboda an ce wa ma'alal ladina yattaquna min hisabihim min shay'in, kada ka ɗauka duk wanda aka gani tare da waɗannan kafiran masu izgilanci a cikin ayoyin Allah shikenan suna cikin allazina yattaquna ma alaihim min hisabihim min shay'in. Allah ya ce a'a, akwai munafukai, kuma Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su, ko da yake zahiran nifaq bata bayyana ta shahara ba sai a Madina.
Saboda ba a munafunci sai a fuskan ƙarƙarfa. Wato idan ana lokacin a Makka addinin musulunci da musulmai suna cikin halin rauni, saboda haka ba za a yi masu munafunci to amma saboda Alqur'ani yana da wata sifa da ake ce mata itlaqiyya. Itlaqiyya shine da zamani da waje da mutum da maudu'i, topic, ba su takaita Alqur'ani. Alqur'ani yana magana ne a dukkan zamunna, a dukkan lokuta, a dukkan wurare, a dukkan maudu'i, ko da a zahiri lafazin yana da asbabun nuzul, amma da yake maganan Allah ne, shi kuma maganan Allah yadda Allah subhanahu wataala yake baya iyakantuwa, to haka maganansa subhanahu wataala baya iyakantuwa. Da haka kaga yanzu waɗannan ayoyin sai ka ji kana karanta sai ka ji kaman ana magana da irin gurfin dardasha ne da muka bada misali jiya, ko irin wuraren su TikTok ɗin nan da sauransu, yanda ake zuwa a ta izgilanci ga addinin Allah da sha'air da sauransu, kaman kan wannan ne aka sauke waɗannan ayoyin. Ko haka wanda za su zo bayan mu da shekara 1000 za su yi ta ganin ayoyin kamar da su suke magana. To Allah subhanahu wataala ce waɗannan wanda suka ɗauki addinin su wasa, wata aka ce alla'ibu shine wasa na yaranta, Allahu shine wasa na manyanta. Menene bambancin su? Alla'ibu shine wasan wanda yake kwaikwayon gaskiya ya mayar wasa, ya yi motan yara, ya yi Boris yana hawa yana jujjuyawa wai shi ya yi mota, ya ɗauki itace ya hakara ya hau yana ta sukuwa wai shi ya yi doki, ya yi bebi yana ta lallaɓa ta wai ita ‘yarsa ce. Kaga wannan yana kwaikwayon rayuwan haƙiƙa ne. Ko ya je ya zauna ya ta ƙananan gidaje, ga ɗaki ga kaza, to wannan sunan abin da yake yi alla'ibu, wasa. Shi kuma Allahau shi ma wasa ne, amma wasan masu hankali shi ne duk abin da ya raba mutum da abin da ya kamata, duk abin da ya ɗauke hankalinka daga abin da ya dace. Ya dace a ce kana zikirin Allah, kana salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana sallah, kana karatu, kana sada zumunci, sai ka je ka zauna a majalisa kai ta fira, ka je ka zauna kuka yi ta game, ka je ka zauna kallon ƙwallo da kallon fim. Duk wani abu da zai kawar da kai daga abin da ya kamata, to shi ake ce ma lahau, shi ake ce ma lahau. To rayuwar duniya ma gaba ɗayanta Allah subhanahu wataala, kamar da muka sani da can a suratul Hadid da wurare da yawa ya sifanta mana ita gaba ɗaya, ce wasan ne, ko irin wannan nau'o'in wasan nan: ilamu anna mal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi, kamathali ghaysin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. To haka Allah subhanahu wataala yake sifanta rayuwar duniyan ita kanta. Kuma in ka kalla za ga dai hakan ne. Duk mai hankali in ya koma zuwa ga Allah, ya sami nutsuwa na zuciya, ya kalli rayuwa, sai ya ga duk abin da ake yi ko dai la'ibu ne ko lahau. Menene ma'anan ka gina gidaje 30 ka kukkulle, ko 40 ko 50 baka ciki? Menene ma'anan ka yi gida da ɗaki 30 ko 40 ko 50, kai kuma ƙila daga kai sai ɗanka ɗaya ko biyu? Kuma abin baƙin ciki, abin baƙin ciki, wannan gidan idan Allah ya ɗaukaka zuri'anka, to sunan shi gidan wani. In ka ga zuri'anka a gidan, to rayuwa ba ta yi kyau yadda ake so ba. Shine za su dawo a yi ta shari'a, ana fasa ɗaki ta nan, ana huda ɗaki ta can. Amma in dai rayuwa ta yi masu kyau, to wannan gidan da kai ta wahala kana ginawa unguwa guda, to da ka bar duniya sunansa gidan wasu. ‘Ya'yanka ma ba za su zauna ba. In an matsa masu kar su bari saboda gidan gado kaza, gidan family, sai su kulle shi, su sa mai gadi ko su sa ɗakin ka ya zama ɗakin ɗan direban ka ko makamancin haka dai, wani dai hadimin gida ya koma shi zai zauna a ciki. To duk dai abin da nake so in ce, rayuwar duniya in mutum ya kalle ta da wahalan da ɗan adam yake mata domin ita, da yanda take zuwa ta juya, Yau ku ne, gobe ba ku ba ne. Wanda ake wa jiniya yau, gobe kuma shine ake bi a guje yana gudu. Wanda yake ake wa layi yau, gobe shine a cikin layin ya je shi ma ganin mai ofishin da yake ofishinsa, mai ofishinsa da da yake ake masa layi, yanzu ya sauka a ofis ɗin shekara 1, 2, 3, 10, ya dawo da shi ake layi wajen mai ofis ɗin. To haka dai duka rayuwar wasa ce. To idan mutum ya gane mata'ul gurur, shi yasa Allah a ƙarshe tattara maka ya ce mata'ul gurur, kayan ƙawan yaudara ne da ruɗani kawai. Idan mutum ya san abin a haka, to sai ya sami natsuwa na zuciya. Sannan kuma duk mutumin da ya san kowane abu wanda yake fararre ƙararre ne, to zai zama mai ƙasƙantar da kai tare da Allah subhanahu wa ta'ala, zai zama mai gode wa Allah akan ni'imominsa, ko mai kyautata amfani da ni'iman a lokacin da ya same ta, ko mai haƙuri a lokacin da baya da shi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ƙyale wanda suka ɗauki rayuwansu ko addininsu wasa irin wannan na yarinta ko wasa irin wannan na girma. Malamai suka ce nan wajen yana mana nuni da cewa addini ba zai taɓa zama wasa ba. Wasa ba zai taɓa zama addini ba. Ina fatan mun fahimta, duk da ba aya ta ce wa zarin lazina takhadhu la'iba wallahi dinan ba ne. Wa zarin lazina takhadhu dinahum la'iban wa lahwan, Allah ya ce ka ƙyale waɗanda suka ɗauki addinin su wasa. Da haka duk inda ka ga wasa ba addini ba ne. Duk inda ka ga addini babu wasa a ciki. Saboda mai wasa yayi wasan shi, amma ya san ba addini yake yi ba. Wannan nukta ce muhimmiya. A lokaci ɗaya haka kuma duk inda ka ga har a ƙuƙusu zahira ɗin nan ba shi ne addini ba. Ba shi ne addini ba. Wata an ce a ƙuƙus irin abubuwan da ake na zahiri na aiki ba shi ne addini ba. Abin da ake nufi da addini abubuwa guda biyu ne, su ne suka mai da addini addini. Nufan Allah, sidqut tawajjuh ila Allah, gaskata nufin Allah cikin abin da kake aikatawa, da kuma dacewa da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan abin. Idan aka sami waɗannan abubuwan guda biyu, to an sami addini. Ka dace da sunna kuma ka gaskata nufin Allah subhanahu wa ta'ala. Gaskata nufin Allah ko ba a dace da sunna ba zai yuyuye ma mutum amfani a lahira. Zai yi ma mutum amfani a lahira in aka gaskata nufin Allah ko ba a dace da sunna ba. Shi yasa lokacin da mutane biyun nan suka yi taimama, da baya suka sami ruwa, ɗayansu ya maimaita alola sannan ya ibada, ɗayan kuma bai yi ba, ko ya wanka sannan ya ibada, ɗayan bai yi ba. Da aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya ce wa wanda bai yin ba, asabta sunnata, ka dace da sunna. Sai ya ce ma wanda ya maimaitan, lakal ajru marratai, kai kuma kana da lada sau biyu. To amma ba wanda ya san wanda yake da lada sau biyu sai Allah subhanahu wataala. Dan haka ina so in ce abin da yafi komai muhimmanci shine gaskata nufan Allah, wato ikhlasi cikin ibadar da bawa yake yi. To sannan kuma a wajen bayi abin da za su yi hukunci da shi shine a zahiri su ga wannan ibadan ta dace da sunna, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi. Da haka wanda zai wasa ya san wasa yake yi, ya kira abinsa kuma wasa. Amma kada ka mai da addinin musulunci irin addinin wasu wanda suke mai da wuraren ibadansu wuraren wasa da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Wannan ba addini ba ne, ba zai taɓa zama addini ba. Wa zarin ladina takhadhu dinahum la'iban wa lahwan, ba zai taɓa zama addini ba. Ko da yake kuma baya nufin addini ya hana nishaɗi, baya nufin haka. Addini bai haɗa nishaɗi ba. Addini ya bar mutum ya yi nishaɗi. Dan da ka ji nishaɗi, me yake nufi?
Da ka ji kalmar nishaɗi, abin da yake nufi, kaya aiki da yawa da Allah ya maka umarni da shi. Ka yi sallah, ka yi ƙiyamun laili, ka yi karatu, ka yi kaza, sai kana son ka ɗan kuma ɗan shaƙata don ƙwaƙwalwa ta samu ta ɗan huta. Duk da idan makamin ka ya zama maɗaukaki, zai yi sallan ne zai riƙa zama maka nishaɗi. Hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wa tibu wa ju'ilat qurratu ayni fi salati. Amma wannan makami ne. Akwai wanda zai so kuma ya ɗan sarara, musamman yara da mata. Ko to babu laifi, ana so ɗan adam ya zama ya ɗan yi nishaɗi gwargwado wanda addini bai hana ba, amma har shi ma addini ya sanya mashi bawabu, wato ya sanya masa iyakoka, ga yanda za a yi, ga yanda ake yi, ga irin kalmomin da ake faɗa, ko kuma irin kamar mayaƙa sojoji su ma suna da irin nasu nishaɗin ko don motsa harraka zukata da ƙara ƙarfafa zukatansu da himmansu. To haka dai babu laifi addini akwai nishaɗi. Shi yasa malamai suke da babi musamman da suke kira babu sima, watan babin da yake magana akan jin irin waƙe-waƙe da sauransu da hukunce-hukuncen wannan, a ina ne zai halatta, a ina ne ba zai halatta ba, wane ne zai halatta masa, wane ne ba zai halatta. Don da yawa daga cikin mutane za a ga suna son waƙa, suna jin daɗin shi, suna jin cewa waƙan kamar misali a ce a misali waƙan addini ne, misali a ce yabon manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ake yi, sai yana musu daɗi. Amma da yawa abin da ba su sani ba, mafi yawansu daɗi biyu ne suke ji a ciki. Daɗi ɗaya ana fata na ma'anonan abin da ake faɗi cikin girman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Daɗi ɗaya kuma da yawa daga ciki na muryan mai rerawan, na daɗin muryan mai rerawan ne, shi kuma wannan haramun ne. Ko shi kuma wannan haramun ne. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Fala takhda'na bil qawli. Saboda haka idan ya zama mai rerawan wata zabiya ce tana da murya mai daɗi, sai ya je yana jin daɗin waƙan ta yabon manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma daɗi biyu ne suka haɗu, ɗaya haramtacce ne, ɗaya kuma mai kyau ne. Haka kuma zai yi daɗin kiɗa idan ba maɗaukakin maƙami ne shi a wajen Allah ba. Wannan kuma kaga ba da su ake magana ban, za a yi fatawa ana fatawa da gama garin mutane. Shi yasa Al-Izzu ibn Abdussalam, Allah ya ƙara masa yarda, da zai fatawa akan jin kaɗe-kaɗe sai ya raba mutane, ya raba nau'o'in sama ɗin har kashi bakwai. To kuma gaskiya ne. To amma dai wannan wata magana ce ta shafi a waɗansu masu maɗaukakin makami. Amma dai abin da ake so a gane shine kaɗe-kaɗe, raye-raye ba zai zama addini ba. Wa zarin ladina takhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum alhayatud dunya. Kaga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya jero maka la'ibu a marhalar yaranta, la'awu in an girma, kamar ka ce kuhula. To ai akan kai lokacin da ake daina lahu kuma mafi yawan mutane suna kaiwa lokacin da suke daina lahu. Ko kila galiban in dai mutum ya kai shekara 50, 60, a ƙa'ida ma 40, amma yanzu na ƙara ne na ce 50. To a ƙa'ida in mutum ya kai 50 ya tsaya yana kallon ƙwallo, yana kallon fim, yana sharholiya a shekara 50 ko 60, abin tausayi ne shi ko? To amma kaga lahu kenan. To amma garratumul hayatud duniya baya rabuwa da mutum har ɗan shekara 100. Rayuwar duniya ta ci gaba da ruɗinsa, ya bar la'ibu a yaranta, ya bar lahu a kuhula, amma har a shekuhansa, a tsufansa, rayuwar duniya tana nan tana ruɗin shi. Shekara 80 ana rikicin fili da shi a kotu. Shekara 80, shekara 80 yana gina sabon gida da yake so ya tare. Shekara 80 yana gina sabon gida wa kansa da zai tare.
In yana da halin haka, to kaga garratumula, yana ta ƙoƙarin yana tari, yayi asusu ko yana da wani deposit account ko savings account, yana ta tura kuɗi shekara 80, ko yana rikici abin duniya, ana ta rikici da shi a kasuwa. To kaga garratumul hayatud duniya, rayuwar duniya ta ruɗe su. Waɗannan kuma baya karewa. Sai da tun daga yaranta har zuwa ƙarshen rayuwa an kawo maka marahil ɗin guda uku ga su nan. Wa zakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat. Kayi tunatarwa da Alƙur'ani, saboda tunatarwanka da Alƙur'ani da littafin Allah kada su je rai a halakar da ita. Wato aka ce basala, basala ba shine jarumi wanda ya jarumta ba, wanda ya gama da waninsa ba? An ce obsila, kaga shi an gama da shi kenan. To kada suna can suna bin la'ibu da lahu da alhayatu dunya, gururul hayatid dunya ɗin nan, har su karar da shi saboda abubuwan da suka tanadar wa kansu wannan ran. Laisa ha min dunillahi waliyun wala shafi. To an zo lahira kuma, an gama rayuwar duniya a la'ibu da lahu da gururul hayatin duniya. To an aka je lahira kuma, bai bi mutanen kirki, mutanen Allah, bai yi ayyuka masu kyau balle su zama masa ceto ba. Mutanen kirki bayan Allah salihai, waɗanda Allah subhanahu wataala zai ce su ceci waɗanda suka sani, akhriju man araftum, a hadisin Bukhari ko da Muslim. Bai zauna da irin waɗannan ba. Saboda haka ba yadda wani wanda matsayinsa zai sa a cece shi ranar tashin kiyama, ba wani majikinci wanda dan shi za a tausaya masa, ba bai da aikin da zai cece shi. To sai Allah subhanahu wataala shi ma ya jero su kamar da yadda aka saba jerowa. To idan mutum ya rasa wani majibinci wanda zai taimake shi cikin masu ceto, abin da za a nema kuma, watan wani majibinci wanda saboda wijaharsa za a yi masa. To abu na gaba kuma shine ceto, ko sai a nemi mai ceto wanda zai cece shi. To ba mai ceto. To abu na ƙarshe shine idan ya rasa mai ceto kuma, sai ya ce to shi zai fanshi kansa, yana da abin da zai fanshi kansa da shi. To Allah subhanahu wataala ya ce wa in ta'dil kullu adlin la yu'khadhu minha. Inda za ta ba da komai da komai don ta fanshi kanta, ba za a karɓa daga wajenta. Ulaika alladhina ursilu bima kasabu. Waɗannan su ne waɗanda aka halakar da su saboda abin da suka aikata, ba abin da zai sa su iya samun tsira a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Lahum sharabun min hamimin wa azabun alimun bima kanu yakfurun. Suna da sha, watan abin sha daga hamim, watan mai zafi na wutan jahannama. In ka ji an ce sharab, galiban yana nufin wato abin da ba ruwa tsantsa ba. Duk abin da ba ruwa tsantsa ba kuma shan shi ake yi, ana kiran shi sharab. Kaman juice, makamantan waɗannan. Amma an fi amfani da kalmar a giya. To Allah subhanahu wata'ala saboda ƙarin azaba, don ka san azaba tana ƙaruwa idan aka ƙara da kwaɗaitarwa mutum. To saboda haka sai a bashi kaman juice ga yanan, yana gani kaman wani abin a zo a sha ne, ko wani abu dai ga yanan kaman abin sha ne, zaga shi a fuska kaman abin sha ne, sai ya sa a baki sai ya ji ashe wuta ne yake sha. To shine lahum sharabun min hamim. Kuma saboda azaban Allah subhanahu wa ta'ala bai ce lahum mazaq min hamim ba. Dan in mazaq kai da ya ɗanɗana daga harshe ya zubar, kaga harshen ne kawai zai ƙone. Sai aka ce sharab. Shi kuma da kaji an ce sharab, an sha ya wuce ciki. Ina fatan mun fahimta. An ba shi dama ya sha, sai da ya je ciki sai wutan ya fara. Allah ya kare mu. Wa azabun alimun bima kanu yakfurun. Qul anad'u min dunillahi.
قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce masu, shin za mu roƙi wani Allah, za mu bar Allah mu roƙi wani koma bayan Allah wanda baya amfanar da mu, baya cutar da mu? Kuma shi kenan sai mu koma akan duga-diginmu bayan Allah ya shiryar da mu, mu koma cikin kafirci. Kai kaman dai mutumin da shaiɗanu suka kifar da shi a cikin ƙasa, yana nan a kiɗimi, kuma yana da ‘yan uwa ko abokai suna kiran shi, ka zo mana, ka zo mana. Ka ce shiriyar Allah ita ce shiriya, kuma an mana umarni mu miƙa wuya da Allah Ubangijin talikai. Allah subhanahu wa ta'ala nan ya ce, ka ce masu waɗannan kafiran da waɗannan munafukan, inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Shin za mu roƙi wani Allah wanda baya amfanan mu da komai kuma baya iya cutar da mu da komai? Wannan yana nuna mana, kamar yadda kullum muke faɗi, addu'a a wajen Allah da ibada duk abu ɗaya ne. Kamar yadda hadisi ya ce, addu'a huwal ibadatu. Addu'a da ibada da ɗaya ne, ba a roƙon kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Idan za ka roƙa, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kuma wannan bai hana kamun ƙafa da wani bawan Allah mai matsayi wajen Allah don Allah ya yi ba. Har yanzu wannan sashin addu'a ne. Har yanzu wannan sashin addu'a ne, ƙaddamar da wani bawan Allah da kamun ƙafa da shi. Wannan a'imma gaba ɗaya wato sun tafi, in banda istisna'in wasu kaɗan, sun tafi akan cewa shi daban, addu'a na wani Allah kuma daban. Hadisai da dama, mafi shaharansu hadisin makaho ko, sun tabbatar da wannan. Abin da baya amfanan mu, baya cutar da mu. Abin da yasa aka haɗa cutarwa da aka haɗa su waje ɗaya, amfanarwa da cutarwa, a haƙiƙa ba wani mai amfanarwa da cutarwa in ba Allah ba. A haƙiƙa ba wani wanda zai iya maka amfani. Ga yanan, qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an
والجن على أن يأتوا يأتوا بمثل هذا القرآن.
A'a, wannan na hadisin nan menene? Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala qalbi rajulin wahidin ko ثم اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء أو كما قال صلى الله عليه وسلم لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. Haka kuma a wurin don, wato ba wanda zai iya cutar da kai sai ba wanda zai iya amfanar da kai sai Allah. Idan bawa ya kai wannan muƙamin, wannan muƙami ne, shine ainihin imani. Shi yasa zaka ga an ce a ƙarshe wa umirna li nuslima li rabbil alamin, domin magana ake yi na manyan muƙami. Shi kuma al-islamu li rabbil alamin shine wannan, ka sakankance, ka miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala cewa ba mai amfanarwa, ba mai cutarwa sai shi. To daga lokacin da ka sakankance da wannan, to ba abin da zai iya amfanan ka ko ya cuce ka. Ba abin da zai iya cutar da kai. Dan amfana zaka ce kana son amfani, amma amfani daga wajen Allah ne kawai. To ba abin da zai iya cutar da kai.
Shi kowane abu yana iya cutarwa ne gwargwadon raunin yaƙini. Lokacin da yaƙini ya rauni, kazaci zai iya aikatawa, sai ya yuyu ya aikata. Haka kuma kowane abu zai amfani. Shi yasa zaka ga har masu itikadi a cikin duwatsu da gumaka da bokaye da matsafa, sai ka ga tsafin na masu amfani saboda itikadinsu cewan tsafin zai masu amfani. Sannan kuma itikadinsu ya sa tsafin ya riƙa cutar da su, amma ba mai cutarwa in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala, ba mai ɗauke amfani ko ya samar da shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a nan, ka ce musu za mu roƙi wanda baya amfanan mu da komai, baya cutar da mu da komai koma bayan Allah, sannan mu koma baya. Nan wajen wani raddu ala aqabina ba'da idh hadana Allah, akwai abin da yake bukatan bayani. Kamar yadda muka sani, duk malamai sun san wannan. Nan wajen duk da farkon ayan ta ce kul, amma nan wajen ba ana yi nufi da manzon Allah ba ne, ana nufin al'ummar jumu'ul muslimin ne, jama'atul muslimin, dukkan al'umman musulmi banda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato musulmi wanda suka musulunta a Makka su ne yuradduna ala aqabi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama tun asalin shi muslimun lillahi rabbil alamin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba wani addini ba addinin Allah ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan kuma ga yanan hadisai ma da dama sun tabbatar mana ko fakana yati Hira'a yatahannasu. Malamai suka ce ko hadisi ya ce huwa ta'abbud al-layali dawatil adad, ko aka ce shine ta'abbud, shine ibada. Akan me yake ibada din? Dan abin da mutane suke buƙatar su gane. Ina yawan faɗin wannan, ko a ranar muƙaddiman karatu na faɗa. Idan babu manzo, idan babu manzo, menene ibada? Menene musulunci idan ba a riga aiko manzo ba? Shine zama na kirki. Ina fatan mun fahimta. Zama na kirki, makarimul akhlaq, karka cuci kowa, karka ka faɗi gaskiya, ka zama mai amana, kada ka yi ƙarya, kada haka. Wannan makarimul akhlaq ɗin, to waɗannan su ne musulunci idan ba aiko manzo ba. To sai in mutum yana son ya ƙara ko makamin shi ya kai maɗaukaki duk da ba aiko manzo ba, sai ya ce to zai zaɓi alhanifiya, sai ya koma ya ibada a irin addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Kamar yadda wani riwaya na hadisin ya zo, ya tahannafu ko shine yana ibada a irin addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Da haka wauta ne da rashin sani jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa yana kan addinin Qurayshawa kafin zuwan musulunci. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama tunda Allah ya aiko shi akan addinin, akan musulunci yake. Shine huwa ya tahannafu din. Thumma yati Hira'a yatahannafu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma waɗanda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, sauran mutane, to su ne waɗannan. Wani raddu ala aqabina, sai mu koma a duka jikinmu, mu koma baya baya, wato su koma cikin kafirci kenan. Ba da hadana Allah, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya shiryar da mu. Kalladhi istahwathu shayatin fil ardi hayrana lahu ashabun yad'unahu ila al-huda tina. Kaman dai wanda shedanu suka jefar da shi, wato suka jefa shi cikin wani, suka kifar da shi. Shaidanu a nan, kamar yadda muka sani, ana nufin aljannu, ko dai maradatul jin, ko yaran shaidan, wanda yake kamar kuma yadda muka sani da yawa, wato mutane suna inkarin masu shayatin da sauransu. Inkarin masu shayatin ba kafirci bane, ba kafirci bane. Wato mutum ya ce bai yadda shaidan yana shafan mutum ba, Saboda aka ce shi kallazi safwatu shayatin, sai iya cewa ai wannan kawai an buga misali. Wannan aƙida ce ta kuskure, amma wanda ya tabanninta ya riƙe ta, to ba za a ce ya kafirta ba. Domin Mu'tazila matsayinsu kenan cewa shaiɗan, aljannu ba su shafan mutum, amma inkarin samuwan aljani ridda ne. Inkarin samuwan aljani, mutum ya ce bai yadda akwai aljannu ba, to wannan ridda ne, ya bar musulunci yanke. Saboda Alƙur'ani ya tabbatar da aljannu, so ya inkarin abin da Alƙur'ani ya tabbatar ne. So abubuwa ne guda biyu daban-daban. So anan kallazi stahwatu shayatinu, wasu suna ɗaukar shi kawai a babin madrabul masal ne, abin buga misali ne kawai, kamar a ce shaidanu sun shafi mutum, nuni dai kawai da mutumin da yake kamar farfadiya ne, ya tashi ya faɗi, ya tashi ya faɗi. Wanda yake ko mun san farfadiya cuta ce, ciwo ne da ya shafi hankali, a iyakan abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, a iyakan ko da ya shafi jikin ɗan adam, a iyakan abin da ɗan adam ya isa zuwa gare shi a yanzu. Malamai da yawa sun ce wannan ayan ta sauka ne akan Abdurrahman ibn Abi Bakr Siddiq lokacin bai musulunta ba. To yan lokacin iyayen shi sun musulunta, sai yana matsa musu su koma cikin kafirci, su dawo cikin kafirci sai na Abubakar. To Allah subhanahu wataala ya saukar wannan ayan: kul anatu min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna wa nuraddu ala aqabina ba'da idh hadana Allah. Kalladhi istahwathu ash-shayatin, wata kamar wanda shaytanu suka kifar da shi fil ardi hairan, yana nan a ruɗe. Wato wannan akwai dukka na ta'biri na Alƙur'ani. Duk mutumin da imani bai zauna, yaƙini da za mu karanta nan gaba kaɗan, وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. Duk mutumin da wannan yaƙinin bai zauna a zuciyar shi ba, to babban cutarsa ita ce haira. Wato haira shine kiɗimewa, kullum a kiɗime yake, ya kasa gane ina ne daidai, ina ne kuskure. Sai yasa aka bashi da misali da shi da mai farfadiya, ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, nan an jima kaman ya gane, an jima kuma kaɗan ya ruɗe, saboda rashin yaƙini. Yana ibada ga Allah subhanahu wata'ala ne ala harfin. Allah ya kare mu. Lahu ashabun yad'unahu ila al-hudatina, yana da sahabbai ko abokai ko wasu jama'a wanda suke kiran shi zuwa ga shirya, suna cewa ka zo mana cikin shirya. Wato su suna ƙoƙarin su jawo shi zuwa ga shirya, shi yana ƙoƙarin ya ja su, wal iyadu billahi, zuwa ga bata. A qul inna hudallahi huwal huda, ka ce wa wannan irin waɗannan masu ƙoƙarin su ɓatar da mu'minai, su kawo masu shakka, su kawo masu talbisi a cikin addininsu, ka gaya masu lallai shiriyan Allah subhanahu wa ta'ala shine shiriya. A kuma an mana umarni mu miƙa wuya, mu miƙa wuya ga Allah Ubangijin talikai. Wa umirna li nuslima li rabbil alamin. Na'am.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Wa an aqimu salata wattaquhu wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun. Kuma an mana umarni lallai mu tsai da sallah, lallai mu tsai da sallah. Wattaquhu, kuma ku ji tsoron Allah. Wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun, kuma Allah shine wanda za a taro ku ranar tashin kiyama zuwa gare shi. Wato wannan yana nuna mana yadda addinin musulunci yake, addini ne na umurni da hani. Wa an aqimus salata, ku tsayi da sallah, kaga umurni ne. Wattaquhu, kuma ku guji fushin Allah subhanahu wata'ala, ko ku guji faɗawa cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Kaga shi kuma wannan hani ne. To kullum addinin Musulunci yana nan tsakanin umurni da hani, zuwa wa umurnin Allah da nisantan hanin Allah subhanahu wata'ala. Kada mutum ya ɗauka kawai shi kenan ya je ya yi umra amma bai bar abubuwan da Allah ya hana ba, ai ya wanke dukkan laifukan shi. To wannan ma nau'i ne na amince ma makrullahi subhanahu wata'ala. Kuma malamai suna cewa daga cikin alaman karɓan ibada shine a ga ka daina saɓan Allah in kai ibada. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To daga cikin alaman sallar ka karɓaɓɓiya ce, to shine a ga sallah tana sa kana barin abin da Allah baya so. Daga cikin alaman azumin ka karɓaɓɓe ne shine a ganka bayan azumi. Suka ce alamomin ma Allah ya karɓi azumin mutum, ko alamomin Allah ya karɓi hajjin mutum. Man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq kharaja min dhanbihi ka yawmi waladatu ummuhu. To alamomin wannan hajjin nasa karɓaɓɓe ne, to shine a ga ya daina abin da da yake yi marasu kyau. Idan ya daina abin da yake yi da marasu kyau, to alaman Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadansa. Da haka addinin Musulunci addinin umurni da hani. Wa an aqimu salata wattaquhu wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gare shi ne za ku koma. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون.
Qawluhu al-haq. Oh.
قوله
To ka kammala.
قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم
يوم ينفخ في الصور.
وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق. Allah subhanahu wataala shine wanda ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya. Wa yawma yaqulu kun fayakun qawluhu alhaq.
Na'am.
Ran da zai ce kun fayakun, to maganansa shine gaskiya. Walahul mulku yawma yunfakhu fi sur, kuma shine yake da mulki ranan da za a yi busa cikin ƙaho. Alimul ghaibi wash shahada, shine masanin abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. Wa huwal hakimul khabir, kuma shine mai ƙarfin iko kuma masani. Allah subhanahu wataala shi ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya. Shi ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya. Babu wanda yake da'awan mallaka ko halittan sammai da ƙasai, sai dai mai da'awan ba halittan su aka yi ba, amma ba wanda yake da'awan shi ya halicce su. Wa yawma yaqulu kun fayakun qawluhu alhaq. Haka kuma ranan da zai ce kun fayakun, maganansa subhanahu wataala shine haƙiƙanin gaskiya. Wato anan ranan da zai ce kun fayakun ana nufin kawai ranan tashin kiyama, ranan da iradan shi, domin aka ce Allah ya ce kun fayakun, abinda ake nufi shine iradar Allah ta ta'allaka da abu, Allah ya nufi faruwan abu, Allah ya nufi faruwan abu. Kuma saboda shi subhanahu wata'ala a buwayansa har abin da yake cikin babu Allah magana da shi yake yi, yana ce mashi ya zamo, sai ya zamo, yana babu. Qawluhu alhaq, Maganansa subhanahu wa ta'ala shine haƙiƙanin gaskiya. Walahul mulk, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shike da mulki gaba ɗaya. Mun faɗi cewa mulki kala uku ne, ko dai mallakan al'ashiya, ko mallakan masu al'ashiya, watan ko mallakan abubuwa, ko mallakan masu abubuwa, ko mallakan mulkin kansa, ko mallakan mulkin kansa. To duk wani wanda ba Allah ba yana iya mallakan abubuwa, yana iya mallakan masu abubuwa, amma baya iya mallakan mulki. Mallakan mulki sai Allah. Yawma yunfakhu fi sur, ranan da za a yi busa cikin ƙaho, ranan da za a yi busa cikin ƙaho. Nan kalman busa cikin ƙaho, a abin da ake nufi dai kawai ranan da za a yi busa halitta ta ƙare gaba ɗaya, ko za a yi busa halitta ta tashi. Yawma tarjufu rajifa tatba'uha ar-radifa. Ko da yake wasu malamai sun ce bushin hawa huɗu ne, sun ce busa hawa huɗu za a yi. Na farko ga ya can, wa yawma yunfaku fi suri fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atawhu dakhirin. Nan fa fazi'a man fis samawati, sai suka ce sunan wannan bushin nafkhul faza'i, nafkhul faza'i, watan bushin kiɗimewa da ruɗewa. Bushin farko kenan za a yi. In an busa, duk wanda yake sammai da ƙasai zai ruɗe, zai shiga cikin faza'u, cikin firgici. To sannan sai bushi na biyu shine bushin sa'aku, shine busa wanda za a yi kowa ya mutu. Ko wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati. Kaga a nan busawan sa'aku, busawan mutuwa. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun. Suka ce wannan shi ma busawa ne na uku, shine busawan tashi da za a busa kowa da kowa ya tashi. Fa idahum qiyamun yanzuru. Suka ce akwai wani busawan kuma, shine busawan tarowa, kuma za a busa a taro mutane, ana kiran shi busawan saiha. A ga nan a cikin wa nufikha fi suri fa idahum min al ajdasi ila rabbihim yansilun, qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun, in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un, fa idahum jami'un. To kaga a nan ana kiran wannan busawan tattarowa. Ilaina muhdarun, ko ya zama busawan tattarowa. To wannan suka ce busawan guda huɗu ne. Wannan kauli ne, amma dai kamar yadda na ce, mafi ingancin magana shine busa ƙaho guda biyu ne. Kuma shi kanshi kalman busa ƙaho ɗin ma, malamai da yawa sun tafi akan kawai an yi amfani da abin da mutane suka fi sani ne a wancan lokacin, duk da itlaƙiyyin Qur'ani, duk da itlaƙiyyin Qur'ani, wato ba ta da alaƙa da ba shi da alaƙa da waje ko zamani da muka faɗi a baya. To amma duk da haka, in za a yi magana kuma, za a yi magana da abin da mutanen zamanin suka sani, suka iya, suke ganewa. Saboda haka sur ɗin da aka faɗi, abin da suka saba da shi ne ana busawa idan za a yi sanarwa. Wannan ƙahon da a wancan lokacin sai ake busawa, to sai aka yi masu amfani da shi, amma ana nufin lokacin da za a yi, don da ka ji busa ƙaho a wancan lokacin, to wani abu ne muhimmi ake kira zuwa gare shi. To Allah subhanahu wataala sai ya ambaci kalmar, shi yasa zaka ga ya zo da kalmomi daban-daban a Qur'ani. Al-qari'a ko al-qari'a, wa ma adraka mal qari'a, qari'a ma sunan shi. Kaga ga yana an-naqur ko fa idza nuqira fi an-naqur fa dhalika yawma idhin yawmun asir.
إن
Ko alal kafirina ghairu yasir. Kaga annaqur shi ma sunansa ne. So ala kulli halin, Allah subhanahu wataala ga saiha nan mun ambata, duk dai sunaye ne daban-daban da Allah subhanahu wataala ya ambata, duka dai yana nufin ƙarar da halitta da kuma tada halitta bayan wannan ƙararwa. Walahul mulku yawma yunfakhu fi sur alimul ghaibi wash shahada. Allah subhanahu wata'ala shine masanin abin da yake ɓoye da abin da yake sani. Mun yi bayanin wannan da yawa a baya, wato aka ce masanin gaibu, domin gaibu matakai ne. To Allah subhanahu wataala, yawancin abin da mu muke kira gaibu, a ce abin da wane ya ɓoye a zuciyansa, ko abin da wanda baya wajen yake aikatawa ko kaza, waɗannan duk suna cikin alamun shahada. Duk suna cikin alamun shahada. In aka ce alamul ghaibi, wani alam ne wajen waɗannan duka wanda suka fi suka wuce nan, domin waɗannan abubuwa Allah subhanahu wataala yana itla'in wanda ya so akan da yawa daga cikin irin waɗannan abubuwan da muke kiransu gaibi. To amma dai a iyakan madrakin bawa ne, kuma abin da zai hukunci da shi kenan. Wa huwal hakimul khabir. Allah subhanahu wataala shine mai cikan iko kuma shine masani subhanahu wataala. Za mu ɗan tsaya haka nan, lokaci ya saura minti 5, mu amsa abin da ya samu na tambayoyi. Wannan ya ce bambancin aƙida ya yi wa arewa illar rabuwan kawuna. To bari mu ɗauki guda biyu kawai daga cikin tambayoyin. Sannan ina shigowa nan, duk da ni ba a sanar da ni a rubuce ba, ban gani ba daga hukumar masallaci, ban gani ba daga kowace hukuma, amma dai an sanar da ni ina shigowa yanzu cewa akwai zaɓe gobe a garin Abuja. Saboda haka babu movement tun daga ƙarfe 6n safe har 6n yamma. To duk kamar yadda nace, duk da wani ne ya bani labari, to amma ina ganin a babin girmamawa ga tsari babu laifi mu yi haƙuri da karatu a gobe ɗin saboda wannan, kuma a ba 'yan ƙasa dama su je su mumarasan haƙƙinsu, mutanen gari su mumarasan haƙƙinsu. Na san da yawa daga mutane zaɓen ya fara fita ransu. To amma dai a yi haƙuri gwargwado wanda kake zaton abin da ya sa zaɓen ke fita ransu, sun gaji da zaɓa ana naɗa musu, sun gaji da zaɓa suna zaton zai yi kuma bai yi ba wanda suka zaɓen. To amma duk da haka dai a yi haƙuri, a yi haƙuri, komin ƙanƙancan gudunmuwan da za ka iya bayarwa cikin alkhairi. In dai da mutum biyu wanda kake ganin cewa ɗayan zai fi amfanin al'umma ko yaya amfanin, to kai ma ka je ka ba da gudunmuwa wajen zaɓensa, ana fatan ka zama kana da ladan wato alkhairin abin da zai aikata. Abin da zai aikata na wanda yake sabanin wannan kuma baka da laifi a ciki. Na san kuma dai alhamdulillah dukanmu mun wuce zamanin zaɓe don soye-soyen rayuka ko don saboda wasu dalilai ba ainihin dalilai na gaskiya na abin da yake maslahan al'umma da ci gabanta ba. Allah Ubangiji ya ba da ikon zaɓen wanda za su zama alkhairi ga wannan garin, shi wato ƙananan hukumomin da ke wannan babban birnin tarayya ɗin su zama alkhairi ga al'umma, su zama masu ba da gudunmuwa wajen janyo amfani ga al'umma gaba ɗaya. Kada a gaji da ba da gudunmuwa komin ƙanƙantanta cikin alkhairi. Kar a zauna a gida, saboda in ka zauna gida ka ƙi yi, in a Abuja kake zaɓe, to ka zama in ma'a, ka zama baka ba da gudunmuwanka cikin alkhairi ba. A ba da gudunmuwa ko yaya, kamar yadda na ce, duk da akwai rauni ƙwarai, za a fita da ƙyar ne, saboda abin da kasancewan kila kafin ka je ma kai zaɓen an riga an rubuta wanda ake so a naɗa, naɗawa ake yi. Abin da kasancewan ka zaɓa ka ga akasi, ka zaɓa ka ga akasi, to sai ka ga duk zuciyan ta yi rauni ƙwarai da gaske. Duk da na faɗa ranar muƙaddima, Akwai ɗan ci gaba yanzu a ƙasan, a gani na nazra amma zan iya zai gani na zai iya kuskure, amma dai kamar yadda nake faɗi kullum, mu kawai ci gaba a wajenmu shine mu ga ɗan ci gaba a amincin al'umma, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin ɗin nan, mu ga abincin al'umma. Duk da ni ma ƙaramin manomi ne, so na san wahalar da muka sha mu manoma bana. To amma duk da haka dai talakawa na ƙasa gaba ɗaya gwargwado rayuwa tana ɗan ƙara inganci. Bana ya fi bara kyau. Wahalan da aka shiga bara na rashin abinci, yanzu ba a cikin irin wannan wahalar. Yunwan da aka kusa shiga a ƙasa bara, yanzu bana yanayin ya fi kyau. To wannan abin a gode ne, kuma a yi fatan Allah subhanahu wataala, dan kamar yadda na ce, la in shakartum la azidannakum. Wannan ka'idan mu riƙe ta, ko yaya in aka sami abin godewa a gode. Haka kuma aminci ma ya ɗan ƙaru, ya ɗan ƙaru akan shekara 2, 3 da suka wuce a arewacin Najeriya. Aminci ma ya ɗan ƙaru. To shi ma abin a gode ne, kuma a yi fatan Allah subhanahu wataala ya sa a yi ta ƙara samun ci gaba har Allah ya tabbatar mana da dawwammamen aminci a ƙasarmu. Duk da yake ga jarababu a wanan ana cikin wannan, sai ka ji irin abin da ya faru a Kwara. Allah Ubangiji ya dawwamar mana da aminci da zaman lafiya na tashin hankali. To amma dai duka wannan ba za su guce suna faruwa ba, amma dai akwai ci gaba gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Da haka ina ganin kamar yadda nace, duk da labari na ji, to amma dai a babin hikima ya kamata mu yi haƙuri ɗin, sai ya zama sai ranar Lahadi kenan insha Allah za mu ci gaba da karatu. Wannan yana daga cikin rauni na namu mu da har ya zama sai da za mu zo karatu sannan muka san cewa akwai zaɓen, kuma an sa cewa babu fita daga safe zuwa ƙarfe 6, da ƙarfe 6n safe zuwa 6n yamma. Wasu masallatai za su iya yin tafsiri, babu wani damuwa, amma nan National Mosque ne, idan aka yi sai ya zama wani abu daban. Kuma dai har sauran masallatan ma inda shawara za su jinkirta din, a ba mutane daman su je su zaɓen zai fi. To lokaci ya riga ya ƙure. Wannan yana magana ne akan bambancin aƙida ya yi wa arewa illa. To insha Allah gobe ma yi magana akai. Duka a bar su sai gobe. Allah Ubangiji ya taimake mu. Sallu ala nabiyyi karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.